Wasa da rai kashi na 17. Nusi a famasi ta tarar da Zee. Zee, ki nutsu don Allah. Dafa goshinta ta furta, na baro wayata a gida, yanzu ya za a na biya kuɗin nan? Kuma fa ATM card ɗina na bayan wayar. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Na fa ɗauko miki wayar, ta faɗa haɗe da miƙa mata wayar. Kai, na gode sosai, amma ya kai kika ɗauko? Bayan na kira mai gadi ne na koma ɗakin ɗauko hijabi, shine na ɗauko. Thanks, ta furta tana murmushi. Buɗe bayan wayar ta ta miƙa musu ATM ɗin da ta ciro a bayan wayar nata. Ba ɓata lokaci aka mata billing, ta koma pharmacy ta karɓa. Da sauri suka bar gun, isowar sai daidai da fitowar likitan. Karɓar ledar ya haɗe da furta, "What took you so long?" Bai jira jin amsar ta ba ya wuce ciki. Wani irin nauyi ajiyar zuciya ta sauke. Riƙo hannunta Nusi ta zaunar da ita. Mama kuwa na nan zaune yadda suka bar ta. Kimanin mintuna 40 likitan ya yi kana ya fito. Suna ganin fitowarsa duk suka miƙe. Ku kwantar da hankalinku, he is out of danger, amma da Allah ya yi yana da tsawon rai. Idan ban manta ba na gargaɗe ku da ku guje wa ɓacin ransa, amma kuma sai na ga akasin hakan. A yanzu mun samu mun ceto ran shi da taimakon Allah. Amma ina guje muku, idan aka ci gaba da ɓata masa rai to tabbas za ku iya rasa shi. Zuwa gobe za mu sallame shi insha Allah. Nusi da mama ne suka haɗa baki wurin faɗin mun gode. Zai zama zai ta kuka ta fashe da shi ba shiri. Da sauri Nusi ta nufe ta. Me ya faru kuma Zai? Baki ji abin da likitan ya faɗa ba ne? Yana raye fa, ba mutuwa yayi ba. Na sani ba mutuwa yayi ba. Amma na san dalilin na ciwon baban nan. Ni ce Sila. Ni wallahi na daina harkar nan, ba zan iya ba. Ta ƙara shi tana kuka. Wani harkar ne za ki bari? So kike ki tona mana asiri? Zainab, idan ni na haife ki baki saki baki bari ba. Idan ma za ki bari ba yanzu ba sai gaba, bayan kin tara mana dukiya. Kuka sosai ta fashe da shi, Nusi ce ta rarrashin ta. Kiran layin Nusi Umma ke yi tun safe amma ba ta shiga, sai yanzu ta samu shiga. Nusi na ɗaga ta ce, sannu iya ne. Tarewa kika yi ne a can ɗin da ba za ki dawo ba? Umma ta faɗa a hasale. Wallahi Umma, jikin nasa ne ya kuma rikicewa, yanzu haka ma yana emergency. Subhanallah, Allah ya bashi lafiya. Amin Umma, ki dai dawo don wallahi Ahmad ya dawo tarar ba nan, kin san sauran ne. To Umma, zan dawo gobe da yamma don likitan ya ce za su sallame shi gobe. Allah ya sa. Allah ya kuma bashi lafiya, ki gaishe su. To za su ji, ta katse kira. Ziko ganin za su kwana ya sa ta kira 'yar aiki ta ce da mata cewar za su kwana asibiti, sannan ta ce ta ita ta kula da Ibrahim. Ta kuma kira Alhaji ta sanar da shi jikin baban ya tashi, fatan samun lafiya mata. Yana kashe kiran ko ya sa mata kuɗi a account. AM. Kamar yadda doctor ya ce, washe gari suka koma. An yi sa'a kuwa ba shi ba ne a duty. Dama ko AM ya shirya yi masa rashin M saboda kallon ƙanwarsa da yake. Ni ko na ce malam soja haka ake yi ne? Bayan an gama duba mata kafar, Momi ta umarci Princess da ta kira Nusi. Hakan kuwa aka kiran ta ta ɗaga waɗanda suke ta sanar da ita. AM da ya gaba abin sa, Momi na ganin ya hanyar fita ta ce, ina kuma zaka? Waje. Kai me? Zan zauna a mota na jira ku ne. Tare za mu je mu samu ladar a tare. Ta furta babu wasa a fuskarta. Ba dan ya so ba ya bi bayan su. Tare ɗakin da suke suka nufa, Princess ce ta tura ƙofar haɗe da sallama. Tare duk suka amsa, gaishe gaishe suka fara yi sannan suka haɗa da Allah ya bashi lafiya. AM ko kunnensa maƙale yake da airpod, yana jin kiɗa hankali kwance, bai ma san me suke cewa ba. Ta kafar shi Momi ta ya ɗago ya kalle ta. Kallon da ya ga ta masa ne san ya furta, ya mai jiki? Mama ce ta amsa da sauƙi tana washe baki. Bai kuma ce mata kan ko kanki ba, ya kau da kansa gefe. Zee da ke gogewa baba baki ne ta ɗago ta kalle shi. Jiya kamar ana kallon sa. Karab idanunsu suka tsarki a da juna. Doguwar tsaki ya ja ya fice daga ɗakin. Ita ko mamaki ma ya bata. Tsawa baki sai ta ci gaba da abin da take. Allah ya shirya mun kai, Mummy ta faɗa a zuciyarta tana kuma jin kunyar abin da ya ɗin. Mu za mu tafi, gobe za mu shigo insha Allah. Ta ijiye bandin 500 500 a kusa da mama. Mama jiki na rawa ta ɗauka tana godiya. Ziko girgiza kai ta yi, koyaushe mama za ta canza oho. Duk da cewar mun samu canji a rayuwa amma har yanzu bata da godiyar Allah. Ta yana a ranta tana mai jin takaicin halin mama. An sallame shi, yanzu ma za mu tafi, faɗin mama. To masha Allah, Allah ya sa kafara ne. Suka amsa da amin. Princess ta gaba, Mummy ta bi bayanta. Zainab ita ce riƙe da hannun baba suna takawa a hankali. Nusi kuwa da mama sun yi gaba. Princess na hango da sauri ta ce, mama, Mummy ta ce ku zo mu kai ku gida. Allah sarki, mu ma da mota muka zo. Faɗin mama tana washe baki. Princess kallon Nusi tana neman ƙarin bayani. Murmushi ta ce, ai Zina da mota yanzu. Cike da maɗaukakin mamaki ta ce, to masha Allah. Sai an jima, Allah ya ƙara sauƙi. Amin, suka amsa ta yi gaba. Nusi ganin Zee ba ta sauri ta ijiye kayan da ke hannunta ta nufi inda su Zee suke, ta riƙe hannun baban ta ɗaya ɓangaren, a bayan motar suka sanya shi. Zee ta shiga gaban mota, Nusi daga gefenta. Mama na baya ta shiga, ba ɓata lokaci ta yi wa motar ki.
Princess da ke faɗa mami cewar da motar suka zo ta zo baki buɗe take kallon motar da Zee ke driving ɗin. Taɓa baki Emi ya ce, "Haka kawai kin ɓata wa mutane lokaci." Ya faɗa yana hararar Princess ɗin. Yi ce kamar bata gansa ba, ta cigaba da chatting ɗin da take yi. Tsaki ya ja ya tada motar. Bayan sun koma gida, banɗaki Zainab ta faɗa, ta daɗe a banɗakin kasantuwar jiya sun kwana a asibiti. Kuma san hankalinta ba a kwance yake ba bare ta yi tunanin wanka an bayan sallah da take yi. Mama kuwa tunda ta samu baba ya barci ta yi wanka ta fito falo ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Ta ƙwala wa Lantana kira sai da ta ɗau duka har ƙasa ta ce, "Gani Hajiya. Ina son cin pepper soup na zabuwa, ki hanzarta," ta faɗa cike da izza. "Ai Hajiya ya ƙare, kaza ne kawai ya rage. Je ki min na kazar." Ta amsa da to, ta koma kicin. Mama ko ta ci gaba da kallon da take. Nusi ita ma wankar ta yi, bayan ta gama ta bi lafiyar gado. Bata farka ba sai la'asar. Bayan ta farka wankan ta kuma yi, sai ta ɗauki wata doguwar riga na atamfa da bata taɓa sakawa ba ta bata. Duk da cewar yayi mata yawa amma ya amshi jikinta sosai. Salama ta yi wa Mama Zee da kanta ta maida ta gida har ƙofa gida ta ije ta da kana ta juya. Audu da ke zaune shi da Awal a bakin ƙofar shagonsa kansa a ƙasa damuwa ta yi masa yawa. Kuma ba kowa bace sila face Zainab. Taɓo shi Awal ya kai, ga Zainab can fa. Dogo kai yayi da sauri yana dube-dube. A ina take? Ban ganta ba. Zungurin sa Awal yayi, kai dalla ga can inda nake nuna maka kana kallon wani wurin. Yayi masa nuni da ƴar yatsa. Zainab ce a cikin motar can? To ko ni nan da ciwon son ta ya kama ni ba ta yi min gizo sai kai, ya faɗa haɗe da kawar da kansa gefe. Wallahi tallahi Zainab ce. Duba ka gani ta yi kwana. Waiwayar da zai yi hango ta tana driving hankali kwance. Zumbur ya miƙe. Awal ya saurin riƙo sa. Ya haka, ina zaka je? Kamar ya ina zan je? Gun Zainab mana. Baka da hankali ko? To babu inda zaka je wallahi. Ya faɗa haɗe da danne shi ya zauna. Ƙoƙarin fuske jikinsa yake amma ya gagara. A ɓace Awal ya ce, "Zan sake ka amma wallahi ka sani idan ka bi ta babu ni babu kai." Jikin Abdullahi ne ya sanyi. Yanzu abokina me ya zafi haka? Tsaki Awal ya sake shi. Ka je ka wallahi zaka ga zafi kuwa. Haba, so kam hauka ne? Ka ƙyale yarinyar nan mana. Ni kam ma baban ina ga ya manta fa da zancen zuwa gidansu ne ma. Har yanzu shiru. Bai manta ba. Jibi ya ce za mu je. To Allah ya kai mu, kowa ma ya huta, ai gara a san matsaya. Kai, mai rake, zo. Awal ya kira su yana mai kwalawa mai raken da ya hango a bakin titi kira. Abdullahi dai ko kallon shi bai ba, bai kuma ce masa komai ba. Bayan kwana 2, ƙarfe 4:45 na yamma. Mama ce zaune a falo gaban ta shaƙe yake da fruit, daga gefe kuma lemon mangoro ne mai sanyi. Sai grapefruit da take yanka a hankali tana kaiwa baki tana kallon TV. Mai gadi ne ya kwaɗa sallama a ƙofar falon, sai da ta kurɓi juice ɗin kana ta ce, "Shigo," ba tare da ta amsa sallamar ba. "Salamu alaikum," ya kuma faɗa ya shigo. "Barka da yamma Hajiya." "Yauwa barka dai," ta amsa tare da ta kalli inda yake ba. "Hajiya, dama baƙi ne a waje wai sun zo gun mai gidan." Kallon ta yi cike da mamaki. "Baƙi daga ina?" Cewa suka yi wai daga Malam Inna baban Abdullahi. "Shigo da su," ta faɗa ta ci gaba da kallon da take. Fita ya shigo da su ɗin da sallama suka shigo falon tana nan daga zaune. Ta amsa sallamar su ciki ciki. "Bismillah ku shigo," kamar an sa ta dole. Baba ne ya zauna akan kujera mai zaman mutum ɗaya. Abdullahi da Awal kuma suka zauna a mai ɗaukan mutum biyu. Cike da girmama suka gaida ta, ta amsa ba yabo ba fallasa. "Ina wuni baban Abdullahi? Lafiya lau, da fatan mun same ku lafiya." "Alhamdulillah, a cikin gidan?" "Lafiya lau alhamdulillah. Kawai sai muka ji kun ƙaura." "Eh wallahi abin ne ya zo lokaci guda." "Allah sarki, Allah kenan. Wallahi kuwa. Lantana! Lantana!" Ta kwaɗa wa Lantana kira. Amsawa ta yi da na'am. Tana fitowa ta ce, "Ki kawo musu ruwa da abin taɓawa ko?" "To Hajiya." Baba ne ya ce, "A'a da ma kin bari da ai daga gida muke." "A'a ba zai yi ba ai ku zo har gidan nan ku tafi ba tare da kun ɗan sha ruwa ba. Ya kika tsaya kina kallon mutane, ki wuce mana." Ta ƙarashe tana kallon Lantana. Da sauri ta fice daga gidan, daga ɗakin. "Ina Malam Adamun, ya fita ne?" "Yana ciki ai jikin ne ba daɗi, babu ma inda yake zuwa. Shekaran jiya nan aka sallamo mu daga asibiti." "To Allah sarki, gashi kuma gunsa muka zo. Bari na kira muku shi." Ta miƙe haɗe da wucewa bedroom ɗin. Lantana ko fitowa ta daga kicin hannunta ɗauke yake da tray. Exotic glass cup sai babban goran ruwa ta dire a center table ɗin. Ɗaukar jug ɗin ta da niyyar buɗewa baba ya dakatar da ita. Ajiyewa ta yi ta koma ɗakinta. A kwance ta iske shi, ba barci yake ba amma idanunsa a lumshe kamar mai barci. Dan taɓa shi ta yi, "Malam." Ya ce haɗe da ware idanunsa ya sauke su a kanta. "Abokinka yana falo." "Wani abokina?" Ya tambaya muryar ta cike da muryarsa marasa lafiya kuma a rarrabe. "Kana da wani aboki ne bayan Baba Abdullahi?" Ƙoƙarin miƙewa ya fara ganin hakan ya gagara.
taimaka masa ya miƙe. Tana riƙe da shi har suka shigo falo, ta sanar da shi akan kujerar da ke fuskantar na baban. Cike da tausayi suke kallon baban da duk ya lalace kamar ba shi ba. Duk da cewa yana cin cima mai kyau, amma kasantuwar hankalinsa ba a kwance yake ba, duk ya fige. Har ƙasa Awal da Abdullahi suka durƙusa suka gaida baban, ya amsa da ƙyar yana murmushi. Hannu ya miƙa abokin nasa suka gaisa. Wurin ne ɗan yi shiru sai ƙaran TV da kuma AC da ke tashi a ɗakin. Mama ce ta miƙe da niyyar koma ɗakin. Baba ya saurin faɗin, "A'a, koma ki zauna, ki zauna abinki har da ke a cikin maganar." To Allah ya sa lafiya. Yadda dariya baba ya ce, "Lafiya lau, sai alkhairi." To Allah ya sa mu ji alkhairi, da amin suka amsa. Ya jiki? Ashe baka ji daɗi ba? Faɗin baba. Jiki da sauƙi alhamdulillah. Allah ya ƙara sauƙi, suka amsa da amin. Mala da muka yi haƙuri mun zo babu sanarwa, dole ce ta sa muka zo. Ba damuwa, ina sauraron ka. Magana ce dama akan maganar yaran nan ne, Abdullahi da kuma Zainabu. Idan ban ɓata lissafi ba, yau saura kwanaki 15 a yadda aka sa ranar bikin su. Daga kai baba ya alamun haka ne, yau to. Na zo ne mu je a ina magana ta kwana. Shi kuma yana min wata magana cewa Zainab ta ce ta fasa, wanda na san abu ne mai wuya Zainab ta ce haka. Ban san an yi haka ba. Haka ta ce maka? Baba ya tambaya yana kallon Abdullahi. Kai a ƙasa ya ce, "Eh baba, haka ta ce min." Kallon baba ya ce, "Audu ba zai yi mata ƙarya ba. Zainab da ka sani a da da na yanzu ba ɗaya ba ne." Baba ya faɗa kamar numfashinsa zai ɗauke. Sannu malam, mama ta furta tana mai miƙa masa ruwa a kofi. Kau da kai ya ce, "Ina Zainab ɗin?" Ta fita, bata nan. Ina ta je? Yau me zan ce masa? Zainab fa tun jiya bata nan, bata kwana ma a gidan nan ba. Ta ayyana hakan a ranta. Assalamu alaikum. Muryar Zainab ɗin ya katse mama. Yau ga ta nan ma ta dawo. To Zainab ta tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Shigo ciki mana, kin tsaya kamar wata baƙuwa, faɗin mama. Shigowa falo ta zauna a ƙasa kusa da mama. Gaida baba ta yi, amsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Ko kallon da su Abdullahi suke ba ta yi ba tun kallon farko da ta musu. Baba riga ka ya tabbatar da cewa da gaske fa ta fasa, duba ga irin kallon da ta musu ɗin. Murmushi irin nasu na manya ce, akwai aiki, ya ayyana hakan a ransa. Zainab, daga ina kike? Baba ya tambaya. Daga gidan su ƙawata. Dan kishin gida ya ce, maganar aurenku da Abdullahi ta ƙaraso. Yanzu haka saura kwanaki 15 kuma gaskiya baba bana so. Ni na fasa. Ta katse baban ta faɗa tana mai turo baki. Dariya yaƙe baba yi. Zainab, kwantar da hankalinki, babu mai miki dole, amma ina son sanin dalilinki tukunna. Ni kawai bana so, ta faɗa tana mai kau da ke gefe. Abdullahi je ka bar ta daɓa masa wuƙa. Murya na rawa ya ce, Zainab, da Allah kar ki min haka. Wallahi idan kika guje ni zan shiga wani hali. Miƙewa ta yi, kama mutu mana. Ta yi hanyar bedroom ɗinta. Baba da baya iya tashi da kansa yau sai gashi a tsaye. Murya kasashe ya kira sunanta. Zainab, idan kika kuma yin taku ɗaya, Allah ya isa ban yafe miki ba. Wallahi sai na saɓa miki. Tsayawa ta cak tana kallon baba. Dukkanin su miƙewa suka yi suna kallon Zainab, wanda mama da sai faman murmushi take. Kai, amma na ji daɗi. Yanzu Zainab ta fi ƙarfin shi wallahi. Barka na, ta ayyana hakan a ranta. Zainab, idan na isa da ke, sati mai zuwa za a ɗaura miki aure da Audu. Idan kuma kin ƙi, babu ni babu ki. Ta tsorata matuƙa da ta bata yi tsammanin abin da zai ce ba kenan. A'a Malam Adamu, ba za a yi haka ba. Tunda ta ce ba ta so, a ƙyale ta kawai. Ba zai yi a mata dole ba. Ka ƙyale ni na yi maganin yarinyar nan. Tun daga baki ɗaya ta sauya, na rasa gane me ke damunta. Mama mamaki ne ya kama ta, jin yadda yake magana kamar ba shi ne ya fi wata ɗaya baya iya magana ba. Abdullahi da nasa fal da hawaye. Baba, a ƙyale ta, aure abu ne na mutum biyu, dan Allah kar ka mata baki. Ƙarasa maganar ya cikin karyewar murya. Shikenan Abdullahi, Allah Ubangiji ya maka albarka. Ni wallahi gara haka ma, sun bata dace da kai ba. Me za ka yi yarinyar da ta ballagazar da kanta, tana yawo kwararo kwararo? Zainab ko a jikinta sai ma taunar cingam ɗinta da take kawai. Asha, haba Malam Adamu. Ya da hankalinka da tunaninka za ka riƙa aibata ‘yarka? To ƙarya aka mata ne? Kaga wannan gidan? Gidan Zainab ce, har da mota take da ita. Sana'ar me take idan ba karuwanci ba? Kallon baba Zainab ke yi, tana mamakin maganganun nasa. Wai dama shi baba ya san abin da nake aikatawa ne? Sai ta ji jikinta ya ɗan yi sanyi. Subhanallah, baba ya faɗa. Abdullahi ko rasa idanunsa yayi dan ya san abin da zai ji da ya san abin da zai ji kenan da bai zo ba. Duk da cewar ta sanar da shi da kanta, sannan kuma ya ji ta a hotel da wani ƙato. Haba malam, ya za ka riƙa aibata ‘yarka ta cikinka da kanka? Ai ko ta hakan kai ma mai rufa mata asiri ce. Yi min shiru, ba duk ke ce sila ba. Allah sai ya saka min wallahi tsakanin da ke, Allah ya isa ba zan taɓa yafe miki ba. Kin lalata min rayuwar yarinya. Kin kasa ba ta tarbiyyar da ya kamata ki bata a matsayin ki na uwa. Wallahi Saratu, ba zan taɓa yafe miki ba. Kuma kasa ƙarasa magana ne kasantuwar taron da ya fara yi ba ƙaƙƙautawa.
Ƙasa tsayuwar yayi ya faɗi a ƙasa. Duk da gudu suka yi, duk gudu suka yi kansa. Zainab cike da tashi hankali ta sa hannu ta riƙo hannunsa tana kiran sunansa. Tarin jinin nan ya fara ne. Awal ya ce, ya kamata mu kai shi asibiti. A ruɗe ya ƙarasa maganar, a'a ku bari, na gaji ana ciyar da ni, a ciyar da ni a kuma shayar da ni da haram. Zainab, ba zan miki baki ba, amma ki sani rayuwar da kika ɗaukar wa kanki, abin da kika ɗaukar wa kanki zai kai ki ga hallaka. Saratu, Allah ya tsakana da ke, kin lalata min yarinya. Kin sani kin ci amanar da Allah ya baki. Ba zan so na tona miki asirin abin da babu wanda ya sani ba, amma ki bari. Lokaci yana nan zuwa da kowa zai san wane ne ke. Tare wanda ya sa jinin ya kuma fitowa sosai har ta hancinsa. Tare yake sosai kamar zai amayar da kayan cikinsa. Ba za a biye masa ba, ya kamata mu kai shi asibiti. Faɗin baba. Abdullahi da Awal ne suka riƙe shi suka fita da shi. Yana wani irin nishi. Zainab ce ta buɗe musu motar suka sa shi a ciki. A gaban mama ta zauna, su kuma suka zauna a baya. Da gudu ta figi motar tun a hanya ya daina tarin, yana sauke numfashi a hankali a hankali. Emergency ta nufa da sauri, nurses suka taro gadon maras lafiya suka ɗaura shi a kai. Doctor na ganin patient ɗinsa ne ya saurin hanya hand gloves ya fara duba shi. Stethoscope ɗin da ke wuyarsa ya ciro ya ɗaura a ƙirjin baban. Girgiza kai kawai yayi, ya kalli nurse ɗin ya ce, to ni kuma ya ce zan dakata. A nan kar ku manta ku yi subscribing mana liking mu haɗu a page na gaba.